Bayanai sun nuna 'yan kasuwa da manoma sun fara darawa sakamakon ƙaruwar farashin kayan abinci a yanzu da watan azumi ke ƙara ƙaratowa. Inda a wannan mako farashin buhun masara ya cika naira 30,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, bayan naira 26,000 na makon jiya. Ita ma dai kasuwar Ɗandume jihar Katsina farashin na masara ya tashi daga naira 23,500 da naira 25,500 zuwa naira 29,000 da ma naira 31,000 a wannan sati. Idan muka je ga kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina ma ƙarin 5,000 muka taras, wato daga naira 29,000 na makon da ya gabata zuwa naira 34,000 a yanzu. Sai dai a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas ragin 5,000 aka samu kan naira 40,000 da aka saida a makon jiya. To a kasuwar Zamani jihar Adamawa farashin yana nan a naira 30,000 daidai. Hakanan a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna ana ci gaba da saidawa naira 23,000. A kasuwar Dawanau ma kuɗin bai canza ba daga naira 25,000 da yake a baya. Sannan a hankali farashin shinkafar Bature yana ƙara tashi a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas, inda a wannan mako ma aka samu ƙarin naira 2,000 kan naira 65,000 na makon jiya. Sai kuma kasuwar Giwa jihar Kaduna muka riski ƙarin naira 5,000 daga naira 75,000 na wancan mako, bi ma'ana naira 80,000 ake sayar da buhun shinkafar Bature. A jihar Katsina, musamman a kasuwar Ɗandume, farashin na yau ya haura da naira 3,000, wato daga naira 68,000 zuwa naira 71,000 a makon nan. Amma a kasuwar Dawanau ta Kanon Dabo ragi ne aka samu na naira 1,000 da farashin yake a naira 57,000, saɓanin makon da ya wuce da yake a naira 58,000. Idan muka koma jihar Adamawa, farashin ya koma gidan jiya bayan ƙarin 5,000 a makon da muka fice, to a makon nan dai naira 65,000 ne kuɗinta. Daga nan sai ɓangaren shinkafar gida da ita ma ke ƙara tsadan farashi a babbar kasuwan kayan hatsi ta jihar Kaduna, wadda ake sayarwa naira 95,000 zuwa naira 100,000, bayan naira 85,000 zuwa 95,000 na makon jiya. Haka zalika a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna, farashin na satin nan naira 85,000 ne, amma a makon jiya naira 80,000 cif aka saida. To a Ɗandume da ke jihar Katsina farashin shinkafar gida ya haura naira 100,000. Domin rahotanni sun nunar da cewar farashin na makon nan ya fara ne daga naira 84,000 zuwa naira 103,000, ya danganta da girman buhun. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina naira 90,000 ake saidawa, bayan farashin makon jiya na naira 84,000. An samu ragin 5,000 a farashin shinkafa 'yar gida a kasuwar Dawanau jihar Kano, wato dai ya sauko daga naira 85,000 da aka sayar a baya. Sai dai a jihar Legas da ke yankin kudancin Najeriya farashin bai sauya ba daga naira 90,000. A jihar Adamawa can a kasuwar Zamani naira 80,000 daidai ake ci gaba da sayarwa. Sai dai fa farashin taliya bai fiye haurawa ba a sassan kasuwannin ƙasar, musamman a kasuwar Mile 12 jihar Legas da katan ɗin yake a naira 15,000 har yanzu. Haka kuma a kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa naira 13,500 ne kuɗinsa. Ita ma kasuwar Giwa jihar Kaduna naira 15,000 ake sayar da kwalin taliyar spaghetti. Ga mazauna Kano naira 12,500 ake sayar da katan ɗin taliyar. Sai kasuwar Saminaka jihar Kaduna kuɗin yake a naira 13,000. Amma a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina ƙarin 300 aka samu daga naira 14,700 zuwa naira 15,000 cif a satin nan. Farashin ya fi tsada a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ake saidawa naira 18,000 har da 500. To ga masoya ƙosai ko alala ba mu mance da ku ba. Farashin waken ya yi tashin goron zabi a kasuwar Ɗandume jihar Katsina, domin kuwa a wannan sati naira 60,000 zuwa 75,000 ake saidawa. Saɓanin makon jiya da aka saida naira 47,000 zuwa naira 55,000. A jihohin Kano da Kaduna ma ƙarin 10,000 aka samu kan farashin wake, wato daga naira 55,000 zuwa naira 65,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano. Sai kasuwar Giwa ta Kaduna ake saidawa naira 70,000 bayan naira 60,000 na makon jiya. Farashin wake bai motsa ba daga naira 60,000 zuwa 65,000 na makon jiya a kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa. Hakanan a kasuwar Saminaka naira 50,000 daidai ake ci gaba da sayarwa.
Har kullum farashin wake ya fi tsada can a kasuwar Mile 12 jihar Legas, saboda naira 83,000 ake sayar da buhunsa a satin nan, bayan naira 80,000 cif da aka saida a makon jiya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.